ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 22 a sharhi da muke gabatar ma Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisan da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Hussein al-Baihaqi, wanda ya rasu a hijira ta 458, shekarunsa 988 rabuwansa da duniya, rahmatullahi alai. Za mu ci gaba ne a shafi na 41 insha Allah. Kuma wannan shine bayani na biyu kuma bayani na ƙarshe, sharhi game da reshen imani na 18. Karatunmu yana ɗauke da bayani na biyu akan yaɗa ilimin addini. Yaɗa ilimin addini shine reshen imani na 18 a tsarin da al'imam Baihaqi ya littafinsa. Kaga ya kawo shi a cikin manyan rassan imani, yaɗa ilimin addini. To ya ba mu kashi na farko na hujjoji, dama haka ya saba ya fara gabatar da hujja ta ayoyin Alkur'ani. To sannan hujja ta biyu gefen hadisin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. To wannan shine dalili na biyu, kashi na biyu na hujja da yake tabbatar da cewa yaɗa ilimin addini reshe ne daga cikin rassan imani. Allah ka samu iya. Yaɗa ilimin addini yana da muhimmanci. Meye muhimmancinsa? Ya ce wali hadisi Abi Bakarata, domin hadisin da Abu Bakarata ya ruwaito, ba Abubakar ba, shi wannan sahabin ana kiransa Abu Bakarata, sunansa Nufai'u bin al-Harithi al-Thaqafi, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu, fi sahihain. Hadisinsa yana ingantattun littafan hadisai guda biyu, wato Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To ya ba da labari ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala fi khutubatihi bi Mina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hudubar da ya yi a Mina. Mina kaga kenan kwanakin aikin hajji. To wannan shi ya nuna cewar Yaɗa ilimin addini yana da muhimmanci a sunnar Manzon Allah, saboda wannan ita ce huɗuba ta ban kwana, huɗubar da manzon Allah ya ta ƙarshe a rayuwarsa, wanda ya ma duniya gaba ɗayanta. Saboda wannan yasa ake kiranta hutubatul wada'i. Ya yi wannan huɗuba a hajjinsa da ake kira hajjatul wada'i. A ina ne? A Mina. Lokacin da alhazai suka haɗu a Mina, idan ka tafi Mina akwai wurin jifa. Wannan wurin jifan idan ka duba za ka ga wani babban masallacin Juma'a. Ta wannan gurin ne manzon Allah ya huɗu ba, salawatullahi wa salamu alai. To wannan yake nuna muhimmancin abubuwan da Annabi Muhammad ya gaya wa mutane a wannan guri, a wannan huɗu ba. Kuma a ƙarshen magana da Annabi ya gama magana sai ya ce, ala, ku sani, liyuballigh ash-shahidul ga'iba, liyuballighanna ash-shahidu minkumul ga'iba. Lallai ne, kaga ya ce lallai ne, ya zama dole duk wanda ya halarci wannan huɗuba ya isar ga wanda bai zo ba. Shine alga'ib, wanda baya nan. Idan kai ka halatta, to ka isar ga wanda bai halatta ba. Idan aka ce ashahid, shine wanda ya halatta. Idan aka ce alga'ib, wanda bai samu zuwa ba. To Annabi ya ce duk wanda ya halarci wannan huɗuba to ya isar da maganganuna ga wanda bai samu zuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fala Allah ba'd man yuballighuhu, babu mamaki wani daga cikin wanda aka isar ma ya sa yablughuhu. Babu shakka akwai wannan kalma ɗin ma ya zo da yuballighuhu, wanda ya isar da wannan. Kana iya ɗaukan hadisi ka isar ga wani, ya kunu au'a lahu min ba'd man sami'ahu, ya zamanto ya fi kiyayewa, ya fi fahimta akan wanda ya ji magana. Wato kana iya ɗaukan maganar Annabi ka isar, wanda ka isar ma ya fi ka fahimtar maganar manzon Allah. Ba mamaki kai ka ji magana amma baka fahimta ba, amma idan ka isar da maganan ga wani, shi sai ya samu fahimtar da kai baka samu ba. To abin da yasa ya kawo wannan a matsayin hujja, saboda tsakanin huɗubar nan da rasuwar manzon Allah bai wuce kwana 86 ba. Kaga abin da manzon Allah yake faɗa, liyuballiganna shahidu minkumul ga'iba, lallai ne wanda ya halarta daga cikinku ya isar ga wanda bai halarta ba. To idan zaka isar da maganar manzon Allah ga wanda bai ji ba ko wanda baya gurin, kaga ka isar da ilimi, ka yaɗa ilimi kenan. Wannan shine abin da yasa ya kawo wannan. Kuma ai ka lura Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a matsayin dole. Saboda haka yasa sai da Annabi ya kira ala, sannan ya ce liyuballiganna shahidu minkumul ga'iba. Kaga kenan isar da ilimi dole ne, ba ganin dama ba ne. To kamar yadda ya ce, hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu man qala al-abha yawmun nahri, hadisi na 5230. Yana Sahihu Muslim, babu taghlizi tahrimid dima'i, hadisi na 679. Ya ma datso ƙarshen maganar manzon Allah ne. Ba shakka hudubar tana da tsawo, hudubar tana da tsawo, kuma akwai waɗanda ma suka yi littafi musamman saboda sharhin hudubar manzon Allah, saboda ilimin da yake ciki yana da yawa. Wato yanda Abubakar ta ya faɗa, ya ce inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi zai huɗuba ɗin, sai ya ma sahabbai tambayoyi, kuma waɗannan tambayoyin na ilimi ne, saboda Allah ya karantar da Annabi hanyar jan hankalin mutane. Babu wanda ya fi manzon Allah iya wa'azi. Lokacin da mutane suka haɗu a Mina, an haɗu, sai ya ce, ayyu shaharin haza, wani wata ne wannan? To ai kaga wannan amsa ce da kowa ya sani. To kaga in ma da hankalinka baya gurin zaka da ci, to ya kuma Annabi zai tambaye mu wani wata wanda kowa ya sani?
To ai hankali dama yana son ya ja hankalinka ne. Wani wata ne? Shine Abubakar ta ce kulna, duk sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kaga sahabbai sun san watan, ai watan Zulhijja ne. Amma tunda har annabi ya ce wani wata ne, to suna tsoron ko dai an canza sunan watan ma gaba ɗaya. Ba mamaki an canza sunan saboda sunan bai dace ba. Shi yasa suka ce Allah da manzo suka fi sani. Fasakata, sai annabi ya yi shiru, wuri ya yi tsit. Kaga hankali zai dawo, hankalin mutane ya dawo jikunansu, kowa yana tunani, a to me yasa annabi ya wannan tambaya? Fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Ya daɗe ya yi shiru har muna tsammanin annabi zai kira wani suna daban da wanda muka sani. To sannan sai annabi ya sake tambaya, alaisa zalhijja? Ashe wannan ba shine watan zulhijja ba? To kaga ya faɗi watan da suka sani. Kunna, sai muka ce bala, haka ne ya Rasulallah. To sai annabi ya sake tambaya, fa ayyu baladin haza? To wani gari ne nan? Ai ka kowa ya san Maka ne. Kunna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Domin babu shakka haka ne, nan ba wuri guda ba a cikin Alkur'ani Allah yake cewa Allahu ya'lamu antum la ta'lamu. Allah shi ya sani, ku ba ku san komai ba. Don haka in ka ce baka sani ba, to sai a sanar da kai. To sai annabi ya sake yin shiru, fasakata hatta dhananna annahu sayusammi bi ghairi ismihi, har muna tsammani ko annabi zai kira Makka da wata sunan daban. To sai annabi ya ce alaisal baldata, ba nan ne birnin Makka ba? Kulna, sai muka ce bala, haka ne. To sai annabi ya ce fa ayyu yawmin haza, wace rana kenan a yau? Kunna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala Abubakar ta ce fasakata, nan ma dai annabi ya sake yin shiru din, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Ya daɗe har dai muke tsammani ko za a canza sunan, za a canza sunan wannan ranar. Kala, sai annabi ya ce alaysa yawmun nahri, ashe ba yau ne ranar suka ba? Kaga ranar 10 kenan. Kunna, sai muka ce bala ya Rasulallah. To sannan sai annabi ya isar da saƙon, fa inna dima'akum, jininku, wa amwalakum, da dukiyarku ku ya ku musulmai, wa a'radakum, da mutuncinku ku ya ku. Kaga ya ƙirga da jinin musulmi, da dukiyar musulmi, da mutuncin musulmi. Sai annabi ce haramun alaikum, haram ne a tsakanin ku ya ku musulmai. Ba daidai ba ne musulmi ya zubar da jinin musulmi, ba daidai ba ne musulmi ya taba dukiyar musulmi, ba daidai ba ne musulmi ya ci mutuncin musulmi. To sai annabi ya nuna musu munin abin, ya ce ka hurmati yaumikum haza, kamar hurumin wannan rana na 10 ga watan Zulhijja, fi baladikum haza, a wannan garin na Makka, wanda Allah dama ya haramta shi tun daga ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa. Fi shaharikum haza, a wannan watan na Zulhijja wanda yana cikin watanni masu alfarma. Kaga haram kan haram kan haram. To annabi ya kamanta mutuncin musulmi da jinin musulmi da dukiyar musulmi da hurumin abubuwa guda uku ɗin nan gaba ɗayansu. Hurumin abubuwa guda uku ɗin nan. Saboda haka wani sahabi yake cewa shi yana ganin ko Ka'aba ba ta samu hurumin jinin musulmi ba. Musulmi hurumin da jininsa da mutuncinsa da kuma dukiyarsa, hurumin da suke da shi, ko Ka'aba ba ta samu ba. Saboda annabi ya haɗa hurumi guda uku, wallahi ya kamanta jinin musulmi. Sai annabi ya ce kuma wasa talqauna rabbakum, za ku haɗu da Allah komi daɗewa, in ji manzon Allah. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya rinka tunawa. Don rashin mutuncin da zai yi, ya sani akwai ranar barin duniya.
To abin da annabi ya gaya musu kenan, wasa talqauna rabbakum, za ku haɗu da mahaliccinku, fa yas'alukum, zai kuma tambaye ku an a'malikum, game da ayyukan da kuka yi a duniya. Allah zai tambaye ku ɗaya bayan ɗaya. To sai manzon Allah ya ce ina muku gargaɗi, wato bayani akan abin da ya faɗa, fala tarji'unna ba'di kuffara, kar ku yadda bayan na rasu ku zama kafirai, aw dullalan, ko ku zama batattu, ya daribu ba'dukum riqaba ba'din, a samu sashin musulmi na filla wuyan sashi. Kaga annabi ya ce ko dai kafirai ko batattu, don in ban da batacce babu wanda zai zubda jinin musulmi babu dalili. Allah ka tsare mu. To sai annabi ya ce ala kusani liyuballigi shahidul ga'iba, lalle wanda ya halarci wannan jawabi ya isar da shi ga wanda bai zo ba. Fala Allah ba'd man yuballighuhu yakunu aw'alahu min ba'd man sami'ahu. Kaga shine sai ya kawo mana ƙarshen hadisin a nan kawai. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama ya ce ala hal ballagtu, shin na isar? Duk duniya tana gudun. Wallahi gaba ɗaya sahabbai suka ce mun shaida ka isar. Kaga manzon Allah ya gama aikinsa salawatullahi wa salamu alai. Ba shakka wannan huɗuba ta annabi tana ɗauke da darasi da ilimi mai girman gaske. Kuma mun gabatar da bayani game da wannan hadisin a darasi na shida na Khulasatu Targhib. Abinda zai gwada maka wannan hadisi yana da kima, hadisin almutawatir ne. Hadisin ya fi ƙarfin mutum ya yi shakkansa, don waɗanda suka ruwaito daga manzon Allah, sahabban da suka ba da labarin wannan huɗuba sun kai mutum 20, sun kai mutum 20 sahabbai ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka ba da labarin wannan huɗuba ta manzon Allah. Kuma mun ƙirga wasu daga cikin riwayoyin. Don haka babu shakka wannan hadisin ya tabbata daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewar yaɗa ilimi dole ne akan musulmi, saboda waɗannan kalmomi da manzon Allah ya faɗa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Miftahu Daris Sa'ada, yana juz'i na farko shafin 274, ya ce annabi bai bar wannan huɗubar ba sai da ya yi addu'a, ya yi addu'a ga duk mutumin da ya yaɗa ilimi a wannan tsayuwar ta manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya yi addu'a, nadarallahu imra'an sami'a maqalati, Allah ka haska rayuwar mutumin da ya ji maganar da na yi ɗin nan ya isar da ita. Shi ne Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce annabi sai da ya addu'a a wannan huɗuba ta ƙarshe, liman sami'a kalamahu, ga wanda ya ji maganar shi, wa wa'ahu, ya haddace maganan, wa ballagahu, kuma ya isar da maganan ga wani. Sai annabi ya masa addu'a bin nadra wa hiya al-bahja. Allah ina roƙonka ka haska rayuwar mutumin da ya waɗannan abubuwa, shine nadaratul wajhi wa tahsinihi. Walau lam yakun fi fadlil ilmi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kai inda babu wata hujja ma da aka samu da take nuna yaɗa ilimi yana da falala, sai dai wannan hadisin kadai, illa haza, law lam yakun fi fadlil ilmi illa haza wahdahu lakafa bihi sharafa. A ce wannan kadai shine ma hujja da aka samu wanda take nuna yada ilimi yana da falala a sunnar Manzon Allah, ya ce wallahi wannan ya isa a ga darajar mutumin da Allah ya taimake shi yake ƙoƙari akan haka. Ya ce domin kuwa fa inna nabiyya da'a, annabi ya yi addu'a ga mutumin da ya abu guda huɗu, abubuwa guda huɗu a nan take a tsaye. Na ɗaya, man sami a kalamahu, wanda ya iya jin maganganun annabi da ya ji maganar. Na biyu, wa wa'ahu, ya haddace. Na uku, wa hafizahu, ya yi aiki da shi. Na huɗu, ballagahu, ya isar da shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Sai da wato wanda ya haɗa waɗannan, sai annabi ya masa addu'a, Allah ka haskaka rayuwarsa. Ya ce kuma duk mutumin da annabi ya masa addu'an nan, ana marfatan alƙurbi min rabbil alamina, Yana kusantar Allah a ranar tashin kiyama. Don duk mutumin da annabi ya masa addu'a, to wannan mutumin ya tsira. Waltihaqu bi alamin mala'ika, idan aka tashi a filin hisabi, idan ka dace da waɗannan abubuwa guda hudun, to ba a barin ka a sahun mutane, gefen da Allah ya tara mala'iku a nan ake kai ka. Inda mutum Allah zai aje shi kenan, suhbatul mala'il a'la. Shine Ibn Qayyim ya ce lakafa bihi sharafan wa fadla. Babu shakka wannan ya isa daraja, wannan ya isa falala. Man qama bi hadhihi al maratib al arba', in ka tsaya da abubuwa guda huɗu, ka riƙa jin maganganun Annabi Muhammad. Saboda ka kai ƙoƙari ka sabar ma kanka sauraron hadisin manzon Allah, saboda sauraron kurum manzon Allah ya ma mutumin da yake yi addu'a, Allah ka yi albarka ma rayuwarsa. Saboda ka sauraron hadisin manzon Allah wallahi yana da albarka na musamman. Na biyu, ba wai ka saurara kaɗai ba, ana son ka haddace. Na uku, ba wai hadda kaɗai ba, ka yi aiki da abin da hadisin ke karantarwa. To sai na ƙarshe, ka yi ƙoƙari wannan ilimin ya isa ga wasu. To kaga yaɗa ilimi ya shigo. Don haka wannan ke nuna mana muhimmancin buɗe gidajen talbishin irin su Sunna TV da sauransu, a yi ta yaɗa sunnar Manzon Allah. Duk mutumin da ya buɗe ko ya biya aka sa wa'azi ana gani, wallahi yana shiga a ƙarƙashin addu'ar Annabi Muhammad. Haka mutumin da zai ɗauki ɗawainiya a sanya karatu a TV, a rediyo, ko a riƙa bugawa hatta a pamphlet ko a jaridu, ko wanda zai ƙarfafa wa masu recording, ka sai microphone ko ka sai kamera, ko malamin kansa ka saya wa malami littafi, ko ka ɗauki nauyin ma yara su yi karatu. Duk wannan kana shiga ƙarƙashin yaɗa ilimin sunna. Don haka mutum yana samun wannan addu'a. Kuma in ka lura, saboda sakaci da muke da shi yanzu, idan ana neman studio guda mai kyau na musulunci, da wuya a samu a ƙasar nan. Amma 'yan fim da 'yan drama da mawaƙa suna da duk na'urar da ake nema wanda za ta gyara murya, murya na shaidani. Amma kaga abin da ya shafi musulunci, wannan sai ga muna baya har yanzu. Duk wannan yana daga cikin gudunmawar da mutum zai yi ya riƙa samun lada a kwanciyar kabarinsa. Allah ka samu iya. Sai mu je hadisi na gaba. Ya kawo hujja da wannan hadisi na Abu Bakrata. Hujja ta biyu, ya ce hadisu Abi Huraira. Sai ya ce hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abu Huraira fa, ya ce fi Sunan Abi Dawud, shi kuma yana Sunan Abi Dawud. Da shi wannan hadisin yana tsoratar da mu ne. Kaga wancan ya kwadaitar da mu, to wannan hadisin kuma tsoratar da mu yake. Wannan ma shi ya nuna maka cewar yaɗa ilimi ba ganin dama ba ne. Man su'ila an ilmin, wanda aka mar tambaya game da wani ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye, aljamahu Allahu bilijamin minan nari, Allah zai rataya masa linzamin wuta yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. To ka gani, mutum ya san wani ilimi ya ƙi yaɗawa kenan. Wanda duk ya san wani ilimi bai yaɗa ba. To amma wannan hadisin ya zo da lafazin an tambaye shi ya ƙi ba da amsa. Wato idan dai ka san amsa akan al'amari na addini, amsa ta ƙwarai, kana da hujja, idan aka ma tambaya baka ba da amsa ba, to a ranar kiyama Allah zai ja mutum da linzamin wuta. Allah ka tsare mu. To ashe kaga kenan yana da haɗari. Wannan lafazi guda ne na hadisin nan. Shi wannan hadisin za mu dubi abubuwa guda uku a kan shi insha Allah. Abu na farko, kamar yadda ya ce hadisin Abu Huraira ya zo a Sunan Abi Dawud. Hadisin ya samu riwayoyi da yawa, kamar yana babu karahiyatu man ilmi, sunan babin da al-Imam Abu Dawud ya kawo shi. Ya ce babu kyau mutum ya yi rowan ilimi, babu kyau, saboda wannan hadisin, man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bil jami min nari yawmal qiyama. Sai kawo wannan hadisin. To ba al-Imam Abu Dawud kadai ba, hadisin yana al-Musnad, Hadisin Abu Huraira ɗin nan shine hadisin 7943. Nan ma annabi ya ce man su'ila an ilmin ya'lamuhu. To ka gani, wanda aka mar tambaya game da wani ilimi ya sani, kaga inda in baka sani ba wannan baka da laifi. Don in aka tambaye ka abin da baka sani ba ka ce ban sani ba. Amma mutum ya sani, su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu. To sai annabi ya ce ja'a yawmal qiyama muljaman bil jamin minan nari. Lokacin da za a tashi a filin hisabi, zai tashi ne da linzamin wuta a wuyansa. To kuma hadisin yana sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi kitmanil ilmi. Annabi ya ce man su'ila an ilmin alimahu, alimahu, kamar hadisin al-Imam Ahmad ya alamuhu. Sharaɗin idan an tambayi mutum ilimin da ya sani, sun makatamahu, sai ya ɓoye. To sai annabi ya ce uljima yawmal qiyamati bil jami min nar. Yana sunan Ibn Majah, babu man su'ila an ilmin fakatamahu. Anan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min rajulin, babu wani mutum, yahfazu ilman, da ya san wani ilimi, fayaktumuhu, sai ya ɓoye ilimin, illa utiya bihi yawmal qiyamati, face za a zo da shi ne a filin hisabi a ranar kiyama, muljaman bil jamin min nari, an riga an rataya masa linzamin wuta. To wannan alama ce na cewar mako masa ba za ta yi kyau ba. Duk mutumin da ya tashi a filin hisabi da linzamin wuta, kaga wannan mutumin ya nuna hisabinsa ba zai yi sauƙi ba. Allah ka tsare mu. Littafin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, ma min rajulin yahfazu ilman fayaktumuhu illa utiya bihi yawm al-qiyamati muljaman bil jamin minan nari. Babu shakka hadisin da ya kawo a nan, hadisin Abu Huraira ɗin nan, ya inganta daga manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2649, Sahihu Ibn Majah, hadisin 215. Abu Huraira ya rawaito hadisin. Saboda haka shi Abu Huraira ya fi kowa tsoron haɗuwa da Allah daga cikin sahabban manzon Allah. Saboda wannan hadisin da ya ruwaito, sai ya fi tsoron ɓoye ilimi, ya fi kowa tsoron ɓoye ilimi, saboda ya ji annabi ya faɗa, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka duk wani ilimin da Abu Huraira ya sani, wallahi sai ya faɗa wa mutane. To yawan karanta hadisin tun yana da rai, sai aka fara yada cewa kai wannan sahabi yaya aka yi ne, kai ba kai ne farko ba, amma kuma kafi yawan hadisai, kana yawan riwaya. Kaga tun Abu Huraira yana da rai, shine ranar sai ya ce wa mutane innan nasa yaqulun aksar Abu Huraira. Na ji ai mutane na ta yada cewa Abu Huraira ya yawaita riwayar hadisin manzon Allah. Sai ya ce to barin gaya muku, in ban da wannan hadisin ba shi kadai ba, laula ayatan fi kitabillah, in ba dan ma wasu ayoyi biyu waɗanda suka zo a littafin Allah ba, na san hadisin manzon Allah, ma haddasu hadisin, amma ba zan karanta da kowa ko da guda ɗaya ba. Sai ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu na Alƙur'ani. Abinda Allah ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Duk waɗanda suka ɓoye abinda Allah ya saukar a littafi, suka ɓoye, sai Allah ya ce ula'ika yal'anuhumul la'inuna, yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inuna, Allah ya tsine musu, kuma duk wasu masu tsinuwa sun tsine musu albarka. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Shine Abu Hurairah ya ce to ga abin da Allah ya faɗa, duk mutumin da ya sani ya ɓoye, Allah ya tsine mar, kuma sharaɗin tubansa sai ya bayyana. Sai ce kuma kar ku manta, dole ne hadisai nasu yawa. Inna ikhwanana minal muhajirin, saboda ‘yan uwanmu waɗanda muka yi hijira daga wasu garuruwa muka zawo garin Madina, bayan mun dawo garin Madina, waɗannan ‘yan uwa namu almuhajirun kana yashghaluhum safaqu bil aswaqi, kowa da sana'a shi kuma kasuwanci ne.
Saboda haka wannan zaka ga ya tafi kasuwan nan, ya ce tafi wancan kasuwa. To ai ran da ya tafi cin kasuwa baya tare da manzon Allah ko? Tunda ka tafi kasuwa, shi ko manzon Allah yana da majalisi, kaga baka nan. Wa inna ikhwanana min al-ansari, su kuma ƴan uwanmu sahabbai mazaunan Madina, su ɗin ma kana yashghaluhum al-amalu fi amwalihim, manoma ne, saboda haka suna da gonaki. Don haka da ga sahabi ya tafi gonarsa, ai in ya tafi gona kaga baya tare da manzon Allah. To idan ka dubi almuhajiru na 'yan kasuwa, al'ansar manoma, kowa da abin da ya shagaltar da shi. Sai ce wa kuntu imra'an miskinan min masakini suffa, ni kuwa mutum ne talaka. Baya ga cewa talaka ne, ina cikin talakawan da ke kwana a masallacin manzon Allah, saboda ba mu ma da gida, ba mu ma da gida. Sai cewa inna Aba Huraira kana yalzamu Rasulallah, saboda ka Abu Huraira ya makale wa manzon Allah, baya rabuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya haduru ma la yahdurun, ya halarci majalisin manzon Allah wanda sauran sahabbai ba su halatta ba. Wa yahfazu ma la yahfazuna, ya kiyaye maganganun manzon Allah wanda wasu sahabbai ba sani ba. Kaga ya faɗi hujjoji kuma gaskiya ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu hifzil ilmi, hadisin 118, yana Sahihu Muslim, babu fadlil wudu'i wa salati aqibahu, hadisi na 227. Shi yasa malamai suke cewa wannan magana ta Abu Huraira kuma kaga ga hujjoji na Alkur'ani, don mutumin da ya san wata gaskiya ya ɓoye bai yaɗa ta ba, Allah ya la'ance shi. Allah ka tsare mu. Al-Imamun Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juzi na 3, shafin 464, ya ce ma'anahu laula anna Allah aujaba ala man alima ilman iblagahu, in ba don Allah ya tilasta duk mutumin da ya san wani ilimi sai ya isar ga wasu ba, lama kuntu harisan ala tahdisikum, da ban dage ta wajen karantar da ku hadisi ba, walastu mutakassiran bi tahdisikum. To amma yaɗa ilimin addini ba ganin dama ba ne, dole ne. Idan mutum bai yi ba, yana shiga ƙarƙashin tsinuwar Allah. To waɗannan dalilan yasa kaga al-Imam Baihaqi ya tabbatar yaɗa ilimin addini yana daga cikin wato rassa na imani, yana daga cikin rassa na imani. Kuma ba Abu Huraira kaɗai ba ne ya ruwaito hadisin nan, ba shi kaɗai ba ne. Akwai al'abadila, manyan sahabban annabi masu suna Abdullahi, Abdullahi, duk su ruwaito. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Umar. Shi Abdullahi bin Umar yana da rai lokacin da Abu Huraira ya rasu. Ranar da Abu Huraira ya rasu, ya tarhamu alaihi fi jinazatihi, an zo jana'izar Abu Huraira, Abdullahi bin Umar yake masa addu'a: Allah ka yi rahama ga Abu Huraira, kana yahfazu alal muslimina hadithan nabi. Kaga mutumin da ya tsare hadisan manzon Allah, in ji Abdullahi bin Umar. Kaga mutumin da ya tsare hadisan manzon Allah, yau Allah ya karɓi ransa. Wanda za ka ga bayanin a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, tarihin Abu Huraira, kuma za ka gani a cikin Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 214, inda yake sharhin wannan babi. Haka na Umdatul Qari, Al-Hafizul Aini ya yi magana a kai, yana mujallar na biyu, shafin 181. Abu na biyu, kamar yadda muka ce, ba shi kaɗai ba ne, kuma mun karanta waɗanda suka ruwaito hadisin nan daga manzon Allah, mun karanta wasu daga ciki. Hadisi ne mashhur cewa mutumin da ya ɓoye ilimi, Allah zai samar linzamin wuta a ranar tashin kiyama. Kaga dai akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar wanda yake addu'ar Allah ka yi rahama ga Abu Huraira a bayan rasuwar shi. Abdullahi bin Umar ya ruwaito hadisin nan shi kansa: man su'ila an ilmin fakatamahu ji a yawmal qiyama qad uljima bilijamin min narin. Na biyu, Abdullahi bin Abbas.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu ja'a yawmal qiyamati muljaman bil jami min nar. To shi Abdullahi bin Abbas ne ma riwayarsa take da rauni don tana da'ifu targhib, hadisin 94. Sannan akwai Abdullahi bin Amrin, annabi ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jami min nar. Sannan akwai Abdullahi bin Mas'ud, waɗannan su ake kira al-abadila. Abdullahi bin Mas'ud a hadisinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma abdin atahu Allahu ilman, duk sa'ilin da Allah ya ba ma bawa wani ilimi, fakatamahu, ya ɓoye wannan ilimin, laqiya Allah yawmal qiyama mulajjaman bil jamin min nari, zai gamu da Allah a ranar kiyama, Allah ya sa masa linzami na wuta. To sannan akwai Sa'ad bin Midhas ash-Shami, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man alima shay'an fala yaktumuhu, duk wanda ya san wani abu na gaskiya to kare ya ɓoye. In ka san gaskiya kar ka ɓoye, ka faɗa. Saboda waccan aya ma ta Alkur'ani da Abu Hurairah yake karantawa, domin in baka faɗa ba to zaka shiga tsinuwar Allah. Yasa manzon Allah ya ce man alima shay'an fala yaktumhu, duk wanda ya san wani abu na gaskiya to kare ya ɓoye. Wa man dama'at aynahu min khashyati Allah, ta hadisin Sa'ad bin Midhas annabi yake cewa idan har idanunka suka zubar da hawaye saboda tunanin tsoron Allah, in dai da gaske ne, lam yahilla lahu an yalija nara abadan, baya halatta gare ka ka shiga wuta har abada, in dai idanunka suka iya zubar da hawaye saboda tsoron Allah. To sannan akwai Anas bin Malik, man katama ilman allamahu Allah ji'a bihi yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Nan akwai Jabir bin Abdullah, man katama ilman aljamahu Allah bil jamin min nar. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 120. Kuma in ka dubi littafin Ibn Abdul Barri, wani littafi da ya rubuta akan ilimi, Jami'u Bayanil Ilmi, a farkon littafin muqaddima, saboda ya bayyana mana muhimmancin ilimi da yaɗawa, sai da ya kawo waɗannan hadisan da Limamu Bai ya kawo su a nan. To wannan shine abu na biyu, musan cewa ba Abu Huraira kaɗai ba ne. Hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, sannan kuma babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Duk mutumin da zai san wata gaskiya ya ɓoye, to ba shakka yana tare da tsinuwar Allah a duniya. Sannan ga hadisin manzon Allah, in ya tashi a kiyama Allah zai samar linzamin wuta. Allah ka shirye mu. To sai abu na uku, kaga da yake nuna mana falalar yaɗa ilimi. Muna magana akan ilimin addini, amma idan ka dubi lafuzzan hadisin nan zaka ga wasu riwayoyin annabi bai alakanta ilimin ma da addini. Abinda manzon Allah ya faɗa, kamar misali a hadisin Sa'ad bin al-Midhas ash-Shami, man alima shay'an fala yaktumuhu. Kaga aka ce shay'an. Saboda haka bai takaita ma ga ilimin addini kaɗai ba, duk da cewa ilimin addini shine matakin farko. Wannan shine abu na uku. Yana daga albarkan ilimi, saboda ilimi yana da albarka yasa shi manzon Allah bai takaita yaɗa ilimin addini kaɗai ba. A'a, ba ilimin addini kaɗai ba ne. In ka dubi lafuzan hadisin, ayyuma abdin atahu Allahu ilman, kaga kowane irin ilimi. Sannan kuma man su'ila an ilmin, matuƙar ilimin zai amfani mutane, to idan ka yada wannan ilimin kana samun kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana sa ka a cikin rahamarsa daga duniya har zuwa lahira. To shi yasa yana daga albarkan ilimi. Haza amun fi kulli khairin. Don haka wannan yaɗa ilimi ya shafi duk wani ilimi na alkhairi. Kar ka ɗauka sai ilimin addini kaɗai. In dai ilimin na alkhairi ne, to idan ka yaɗa shi kana samun rabo a wurin Allah. Sai dai kuma dole sai ka yi ka gyara zuciyarka. Saboda haka wanda zai koyar da ilimin sana'a shi ma ya shiga cikin wannan.
Ya shiga ƙarƙashin waɗannan hadisai da muke magana a kai. Kuma shi yake nuna cewar ba daidai ba ne muna sane da ilimi mu mutu da shi ba tare da mun gaya wa mutane ba. Wannan yana daga cikin abin da ya sa muka yi asaran ilimin likitanci a arewa. Za ka ga tsofinmu sun san magunguna, amma har sun mutu ba a rubuta ba, sun tafi da iliminsu. Wanda kuma suna da ilimi game da cututtuka da dama, wanda inda za a yi amfani da wannan ilimi nasu, wallahi ba sai mun yi amfani da magunguna da ake kawo daga ƙasar waje ba. Amma za ka ga saboda rashin sanin waɗannan hadisai na manzon Allah, mutane sun ɗauka ba damuwa ba ne. Wani ma ya san ilimin, ba zai taɓa faɗa maka ba, ba zai taɓa faɗa maka ba, saboda yana tsoron kai ma za ka yaɗa ko za ka samu kuɗi a kai. Don haka sai ya mutu da iliminsa. Kaga wannan haɗari ne mai girman gaske. Don haka duk wani ilimi idan dai na alkhairi ne, wallahi ka yi ƙoƙari ka zama jagora ta wajen yaɗa shi. Allah ka samu iya. Shi yasa muke ba da misali, muka ba da misali da Janar Aliyu Muhammad Gusau, don ban san na biyun shi wanda ya abin da ya yi ba, domin library da ya buɗe a Kaduna, Gusau Institute, babu shakka akwai dubun dubatan littafai. Kaga ba wai sai na addini kurun ba, ba sai na addini ba. Ka buɗe library, ai yara da za su yi karatu za su samu ilimi na alkhairi, wani zai samu ilimi na likitanci, wani engineering, ai duka alkhairi ne. Saboda haka yasa manzon Allah bai takaita shi ga ilimin addini ba. Ayyuma abdin atahu Allahu ilman fakatamahu, haka manzon Allah ya faɗa. Sashi kaga kowane ilimi alkhairi ne, kowane ilimi in dai ilimin nan mai kyau ne, to babu shakka ya shi alkhairi ne. Idan aka ce yau muna gina makarantu, kaga idan ka gina makaranta ka yada ilimi. Idan dai ka gina makaranta, illa dai kamar da malamai suke cewa dole sai ka gyara zuciyarka. Wani ya gina makaranta ne saboda ya samu kuɗi, to kuɗin ne nashi, niyyarka ake dubawa. To gina makarantu na addini ko kafofi na yada ilimin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, idan bai yiwu ba, to ko da wani ilimi ne na duniya ka yi ƙoƙarin yaɗawa. Me dalili? Saboda akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Kamar misali hadisin Abu Mas'udin al-Ansari, shine Uqbatu bin Amir, Uqbatu bin Amrin, Allah ya kara masa yarda, ya ce ja'a rajulin ila nabi, akwai lokacin da wani mutum ya zo ya samu Annabi Muhammad, ya ce inni ubdi abi, ya ce buddi abi, yani fi riwaya, a lokacin za a tafi jihadi, tafiya mai nisa, kan misali za a tafi Tabuk, tafiyar ba za ta yi a ƙasa ba, saboda haka sojoji suna buƙatar abin hawa. Ya zo ya samu Annabi sai ya ce to ni abin hawa na, raƙumin da nake da ita, taguwa ta halaka, ta mutu, halakar dabbati wa hiya markubi, kuma ita ce kaɗai zan iya hawa in tafi jihadi. Fahmilni, don haka ya Rasulallah, ka bani raƙumi wanda zan hau in tafi wannan yaƙi. Sai manzo Allah ya ce ma indi, bani da shi. To a nan ashe akwai wani mutum kusa, sai ce ya Rasulallah, ana adulluhu ala man yahmiluhu, kai baka da shi, amma ni na san akwai wani mutum, mutumin kirki, zan kai shi, wannan mutumin kirkin zai ba shi raƙumi, kaga zai samu damar tafiya yaƙin. Yana faɗan haka sai manzon Allah ya ce man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Duk wanda ya zama jagoran wani alkhairi to yana samun kwatankwacin ladar mutumin da ya aiki da shi. Yanzu kaga kana gida ka sai raƙumi ka ba mu wani, kai baka je jihadin ba, ya hau raƙumin ya je aka yi jihadi, duk wahalar da ya sha na tafiya da jihadi da dawowa, manzon Allah ya ce sai Allah ya rubuta maka ladan sak. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli i'anatil gazi fi sabilillah bi markubin wa ghairihi.
Hadisi na 893. To kaga kenan ashe ko da baka aikata alkhairi ba, in ka zama jagora kana samun lada akan wannan alkhairin da aka yi. Idan mutum ya sai littafi ya ba wa malami, to wannan malami idan ya karanta wannan littafin, yanzu ga waɗannan littafai da muke karantawa, wasu bayan Allah suka saya suka kawo, Allah ya saka musu da alheri. Yanzu kaga duk hadisin da za mu karanta duniya ta ji, ko da yake shi bai yi ilimin ba, amma ladar da muka samu haka Allah zai rubuta ya bashi. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. A wata riwaya ya ce ajri amilihi. Duk mutumin da ya zama jagoran alkhairi to yana samun kwatankwacin ladar mai aiki da wannan alkhairi, ko da shi bai ba. Na akwai riwayar da annabi ke cewa man dalla ala khairin falahu misli ajri fa'ilihi, kuma ya zo da ajri amilihi. To wannan hadisin duka riwayoyin Uqbatu bin Amrin kenan, Abu Mas'udin al-Ansari, kuma hadisin sa yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Abi Dawud hadisin 5129, Sahihu Tirmizi hadisin 2670. To bayan shifa akwai Buraida, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Buraida yana al-Musnadul Imam Ahmad da kuma al-Musnad na al-Imam Abi Ya'la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addallu alal khairi ka fa'ilihi, kaga ya kawo kafin. Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Wannan shine hadisin Uqbatu bin Amir bin Amrin. Hadisin Buraida addallu alal khairi ka fa'ilihi, jagoran alkhairi kamar mai aikata alkhairi ne. Sai manzon Allah ya ce wallahu yuhibbu igathatal lahfan. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1660. Wanda shi ya nuna bayan da za a yi ladar wani malami ta kai ta sahabban Annabi Muhammad. Mai dalili? Saboda duk wannan karatun su suka karantar, inda ba su yi ba, ba za mu samu ba. Kamar da Abu Hurairah yake faɗa, kaga sahabbai sun karantar, tabi'ai suka ɗauka, atba'u tabi'in suka yi. To duniya duka in ma wani ya samu alkhairi sai Allah ya rubuta ladan ya ba masa sahabbai. Kuma idan aka tashi a lahira sai Allah ya ƙirga al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗaya, sai a ba da ladan ga manzon Allah, saboda ai shine tushen alkhairi gaba ɗaya. Abinda manzon Allah yake faɗa, akwai riwayar da ta zo ga riwayar Mu'azu bin Anasin, man allama ilman, wanda ya karantar da wani ilimi, falahu ajru man ma amila bihi amilun. Duk sa'ilin da wani mai aiki ya aikata wannan alkhairin, to wallahi sai an rubuta maka lada. To kaga kenan ai annabi ya karantar da mu dukan alkhairi. Saboda haka duk mutumin da ya wani aikin alkhairi a duniya sai a rubuta ladan ga manzon Allah. Annabi ya ce la yanqusu min ajri zalika al'amili shay'an. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 77, wanda a taƙaice batun yada ilimi, inda za ka ɗauki ayar ta biyu ta Suratul Ma'ida kawai mata isar, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Sai Allah ya ce wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah ka samu iya wannan babban aiki. Shi yasa al-Imam Nawawi ya ce fihi fadilatu dalala alal khairi wat tanbihi alaihi wal musa'adati li fa'ilihi. Ka zama jagoran alkhairi ko kuma ka zama mai taimakawa mai yin abin, ka taimakawa mai yin abin, kaga kana samun lada a kai. Kama anna li fa'ilihi sawaban, kamar yanda mutumin da ya aikata alkhairi zai samu lada. Annabi ya ce za a baka bi misli ajri fa'ilihi anna lahu sawaban bi dhalikal fi'li, daidai ladar da mai aikin yayi haka za a ɗauki wannan lada a rubuta maka. To kuma kar mu manta haɗarin yaɗa sharri shi ma haka yake, kamar yadda yaɗa alkhairi yake da girma, to haka kuma yaɗa sharri yake da girma. Don akwai waɗanda yanzu ba su da wani abu sai yaɗa fasadi a ƙasa. To.
Idan ka aka ce mai yada alkhairi ya samu lada, haka mai yada sharri, Allah ya tsare mu. To sai abu na uku, dalili na uku da ya kawo, dalili na uku shine ƙarshen littafin. Kaga ya kawo mana hujjoji na ayoyin Alƙur'ani, shine matakin farko. Mataki na biyu fa, hadisan manzon Allah. Sai mataki na uku, al'asar. Al'asar wato shine labarai da aka samu daga salaf, manyan mutanen farko, me suka ce game da ilimi. Sai tattaro maganar a ƙarshen wannan babin. Bari mu karanta su a gurguje. Ya ce warawal Baihaqi bi isnadihi anil Imam Umar bin Abdul Aziz al-Umawi rahmatullahi alai. Al-Imam al-Baihaqi a asalin littafin Al-Jami'ul Shu'ab al-Iman, asalin littafin in ka duba zaka ga ya kawo hadisi wanda isnadinsa shi kansa, shi yasa ya ce bi isnadihi, labarin Umar bin Abdul Aziz al-Umawi wanda ake kira al-Khalifatu Rashid, shugaba na ƙwarai. Ana cewa bayan Khulafa'ur Rashidun, bayan Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Al-Hassan, jikan manzon Allah, ba a samu wanda ya yi shugabanci kamar Umar bin Abdul Aziz ba, ba a samu ba. To ga abin da yake faɗa, annahu qala, ya ce, man lam ya'udda kalamahu min amalihi, wanda baya ƙirga magana da yake akan cewa tana cikin ayyukansa, kasurat khatayahu, laifinsa zai yi yawa a kiyama. Ka san wani bai ɗauka harshe yana da haɗari ba. To ai kamar da jikinka ke da haɗari haka harshenka. In baka ɗauki harshe magana da kake yana daga aikin da ake rubuta maka ba, to zunubinka sai ya taru a kiyama ya maka yawa. Wa man amila bi ghairi ilmin, wanda ko ya kama aiki ba shi da ilimi, kana ma yufsidu aksar mimma yuslihu, barnarsa ta fi gyaransa yawa. Wannan magana ce ta ilimi wanda ya kawo mana a ƙarshen wannan babi. Sai ya kawo mutum na biyu, shine Alharisu bin Asadin Almuhasibi. Alharisu bin Asadin Almuhasibi ya rasu a hijira ta 243, shekararsa 1203. Malamin Aljunaidu. Idan kana jin labarin wasu daga cikin manyan malaman farko da ake kira Aljunaid, to malaminsa ne. Don haka Almuhasibi babban malami ne, Allah ya mishi rahama. Ya ce al'ilmu yurithul khashiya, ilimi yake gadar da tsoron Allah. Babu shakka gaskiya ne. Wato wannan kamar ishara ce, idan ana son a samu tsoron Allah to a yada ilimi, idan ana son a fanɗare ma Allah to a daƙile ilimi. Babu shakka gaskiya ne. Duk sa'ilin da al'umma aka samu tsoron Allah ya yawa a cikinta, to wallahi barna zai ragu. Idan banda Allah babu wanda ke hana ɗan adam saɓon Allah. Tsoron Allah kaɗai ke sa a zauna lafiya, ba tsoron hukuma ba. Saboda akwai inda za ka shiga babu ɗan sanda, babu wani, babu mai ganin ka sai Allah. To idan mutum yana da tsoron Allah, kaga kenan ba zai yi barna a ɓoye ba. Shi yasa yake cewa ilimi ke gadar da tsoron Allah, wanda wannan kaɗai da ya kamata gwamnati ta lura da shi. Saboda idan aka mai da hankali ga al'amarin addini, wallahi ƙasa ta zauna lafiya. Don ko zaluntar mutane ka yi, sai a ƙyale ka, saboda ana tsoron Allah. Ya ce wa zuhud, ilimi yana sa mutum ya guji duniya, yana rage wa mutane sha'awar duniya. Ai abin da ke kawo fasadi shine kowa yana son ya huta, don haka zai iya kisa don ya samu kuɗi. To amma ilimi fa shi zai sa maka tunanin lahira, sai ka ji ma duniyar baka son ta, ko da kuwa tana zuwa gare ka. Ya ce wa yurisun raha, ilimi shi ke samar da hutu. Saboda idan ka samu ilimi za ka gane cewar ai dukiya ba ita ce hutawa ba. Ya ce wal ma'arifa da sanin, ya ce sanin Allah turisul inaba, shi ke sa mutum ya riƙa komawa ga Allah. Shi ake nufi da al'inaba, komawa ga Allah. Ya zama duk abin da za ka yi sai ka waiwayi Allah, shine al'inaba. Ai in ba tsoron Allah ba, ba abin da zai sa mutum ya riƙa yin haka. Sai mutum na uku shine Muhammad bin Sa'adin al-Maqdisi.
Muhammad bin Sa'adin al-Maqdisi shine mai littafin at-Tabaqatul Kubra, yana daga cikin manyan malamai na tarihi waɗanda ba a yi kamar su ba. Ya rasu a hijira ta 827, shekararsa 619 rabonsa da duniya. Muhammad bin Sa'adin ya ce, man amila bi ilmin riwayati, duk mutumin da ya yi aiki da ilimin hadisi, ilimin riwaya, warisa ilmar diraya, zai gaji ilimin fahimtar maganar manzon Allah. Wa man amila bi ilmi diraya, wanda ya yi aiki da ilimi na fahimtar hadisin manzon Allah, warisa ilmar ri'aya, wannan shine Allah zai ba shi gadon wato ƙoƙarin aiki da abin da ya sani, wanda shi ake ce ma ilmin ri'aya, wato ilimin kiyaye abin da ka sani. Wa man amila bi ilmin ri'aya, duk wanda ko yayi aiki da ilimi na kiyaye abin da ya sani, hudiya ila sabilil haqqi, za a shirya da shi ga tafarkin gaskiya. To sai kawo mutum na huɗu, shine Malik bin Dinar. Shi kuma Malik bin Dinar yana daga cikin siqatu tabi'ina. Idan ana magana tabi'ai waɗanda sun ga sahabban manzon Allah, to Malik bin Dinar yana cikin amintattun malamai waɗanda in sun faɗi magana ba a shakkanta. Allah ya masa rahama. Ya ce, iza talabal Abdul ilma, haka ne, idan bawa ya nemi ilimi, li ya'mala bihi, saboda yayi aiki da wannan ilimin, kasarahu ilmuhu, zaka ga ilimin ya karya halayensa. Gaskiya ne. Ka lura da kyau, idan mutum fanɗararre ne amma sai ya sa neman ilimin addini a gabansa, wallahi za ka ga yau da gobe in an ce maka wane ne, ka ce kai anya kuwa wannan shaidani da muka sani. Saboda ilimin addini yana karya halin bawa, babu shakka. Kaga me yake karantar da mu? Komi lalacewan tarbiyya, idan aka samu mutane ilimin addini, al'umma za ta shiryu. Saboda wato babu wanda ilimi baya gyara halinsa. Karka ce wani ai ya lalace ba abin da zai shirye shi, ba gaskiya ba ne. Idan mutum ya nemi ilimin addini, to ilimin yana karya halayensa. Don haka idan yaro ya gagara, ka riƙa ɗaukansa ana zuwa masallaci, karatuttuka, darasi, ka sha mamaki. Ilimin addini yana sa ya shiryu. Wa idza talabahu li ghairi al-amal, to amma sharaɗin idan mutum ya nemi ilimi ba don yayi aiki ba, don akwai mutane da ke neman ilimi ba don ilimin kansa ba, sai ce to za da kibran, wannan kam za ka ga ilimi ya ƙara mar girman kai. Wato duk inda ka ga malami da girman kai, dama can bai nemi ilimin domin Allah ba. Allah ka gafarta mana, ka shirye mu. To sai kawo mutum na biyar, shine Ma'aruf bin Fairuz al-Karkhi. Ana ce mar Ma'aruf, Ma'aruful Karhi, asali Ma'aruf bin Fairuz. Ya rasu a hijira ta 200, shekaransa 1246 da mutuwa. Allah ya fi masa. Ya ce, idza arada Allah bi abdin khairan, idan Allah ya yi nufin alkhairi ga bawa, fataha alaihi babal amal, sai Allah ya buɗe mar ƙofar aiki, wa aglaqa alaihi babal jadali, sai Allah ya kulle mar ƙofar jidali, jayayya. Wato duk malamin da kaga yana jayayya, Allah bai yi nufin alkhairi da iliminsa ba. Allah ka tsare mu. Wa idza arada Allah bi abdin sharran, idan Allah ya nufin sharri ga bawa, aglaqa alaihi babal amal, sai ya rufe mar ƙofar aiki, wa fataha alaihi babal jadali, sai ya buɗe mar ƙofar jayayya. Saboda haka zaka ga malami gaba ɗaya ba abin da ya dame shi ta wajen karantar da sunnar annabi, amma da an taho magana game da wata sunna, to zai tsaya akan yayi jayayya, wannan kar a aiki da wannan sunna. Allah ka tsare mu. Don mutumin da kaga gardamansa shine akan gaskiya, to babu shakka wannan Allah bai nufin alkhairi ga iliminsa ba. Wannan yana Siyaru a Alamin Nubala, mujallar 9, shafin 340. Mutum na shida, an Abi Bakar, ana cemar Muhammad bin Ismail al-Warraqu, al-Imam al-Warraq, shekararsa 1068 rabonsa da duniya. Ya ce, maniktafa bil kalami min al-ilmi duna zuhudi, wanda ya gamsu Da ilmul kalami shine philosophy ta sashin ilimi, duna zuhudi wal fiqhi, ba tare da ya samu fahimta game da abin da ya shafi ilimin gudun duniya da fahimta abin da ya shafi addini ba, ta zandaka, ƙarshen ta zai zama munafiki. Kuma wannan gaskiya ne, shi yasa kaga malamai na hana mutum ya karanta philosophy, domin idan ka karanta philosophy ba ka da fahimtar aƙida, to babu makawa sai ka zama munafiki. Allah ya kare mu. Wa man iktafa bi zuhudi duna al-fiqh, to haka kuma mutumin da zai wadatu da zuhudu, gudun duniya, bai yi ƙoƙarin ya fahimci hukuncin Allah ba, wal kalami, da abin da ya shafi fahimta ta malaman philosophy, abin da ya shafi al'amari na tauhidi. Shi yasa zaka ga malamanmu na farko sun haɗa kowanne, kamar Ibn Taymiyya, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Idan sun tashi rigima da philosophers, sai ka ɗauka kamar ba su da wani ilimi sai na philosophy, saboda sun san tauhidi, ba su tsaya ba suka yi ƙoƙarin sanin makaman shaidanu. To don haka za ka ga yadda suke ƙaryata maƙaryata su tabbatar da gaskiya. Ya ce to idan fahimtar ka ta tsaya ga zuhudu, gudun duniya kawai, ba fahimtar ilimin addini, ba fahimtar ilmul kalami, philosophy din, ibtada, a ƙarshen ta mutum ya wayi gari ya zama ɗan bidi'a. Kuma ai haka ne, don za ka ga malamai da ke killace kawunansu, a ce ma mutum ya shiga halwa, ba ruwansa da ilimi, ta ya zama jahili, sai a wayi gari bidi'a ce ya riƙe kuma yana faɗa, yana ƙoƙarin kare ta, saboda bai da lokacin karatu. Wa maniktafa bil fiqhi, idan mutum ko ya dogara da ilimin fiqhu na fahimtar addini, duna zuhudi, ya zama baya gudun duniya, walwara'i, baya tsantsani, to tafassaka, ƙarshen ta wannan malami zaka ga zama fasiki. To kaga kenan ashe ilimin, shi yasa malaman farko suke shiga kowane fanni na ilimi. Yace wa man tafannana fil umuri, wa man tafannana fil umuri kulliha, sai ce takhallasa. Idan man tafannana, ya ce idan ka samu basira, dan abin da ake nufi da tafannun shine at-tabassur, ka samu basira fil umuri kulliha, duka wani nau'in ilimi, to takhallasa shine zaka tsira. Ya kawo misali na bakwai da Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ko mun riga mun sani babban tabi'i ne, ya girma a hannun Ummu Salama, matar manzon Allah, Al-Hasan al-Basri. Don haka kaga mutum ne wanda ya samu kyakkyawar masomi. Ya ce marra alaihi rajulun, sai ga wani mutum ya zo wuce shi, wato yana tare da mutane, sai ga wani ya zo wucewa. Faƙila, sai aka ce haza faqihun, wannan yana da fahimtar addini. Faƙala, sai Alhassan Basri ya ce awa tadruna man faqihu, ko kun san waye mai fahimtar addini kuwa? Innamal faqihu, ai mai fahimtar addini kawai, al'alimu fi dinihi, shine wanda ya san addininsa, az-zahidu fi duniyahu, wanda ya guji duniya, alqa'imu ala ibadati rabbih, wanda ya tsaya wajen bautar Allah. Sai mutum na takwas, ya sake kawo bayanin Malik bin Dinar, ai ya kawo mana shi a baya. Malik bin Dinar ya ce qara'tu fi taurati, na karanta a littafin at-taura, innal alim, malami, idza lam ya'mal bi ilmihi, idan bai yi aiki da iliminsa ba, zallat mau'izatuhu min al-qulubi, wa'azin ma da yake sai kaga suna zamewa daga zukatan mutane, kama ya zullul qatar an safayin da kasan ruwa ke zamewa akan falalin dutse. Wato wa'azin ma malamin sai ya zamanto baya zama a zukata. Allah ya tsare mu. Mutum na tara shine Abubakar bin Abi Dawud. Abubakar bin Abi Dawud, in kana jin al'imam Abu Dawud mai littafin Sunan, to ɗansa shine Abubakar bin Abi Dawud. Yana daga cikin mutane kaɗan waɗanda Allah ya musu albarka a rayuwarsu, ‘ya'yansu ma suka samu shahara da ilimi. Al'imam Abu Dawud mai littafin Sunan Abi Dawud, ɗansa shine Ibnu Abi Dawud. Shi ma a zamaninsa babu masanin hadisi kamar shi. Ana cewa ranar da ya mutu jana'izarsa ta haɗa mutum ya fi 300,000.
Ibn Abi Dawud ya rasu a hijira ta 316, shekara 1130. Ya ce ƙala li nafsihi, ko yana faɗa ma kansa, haka ne? Yana wato ya yi waɗannan baitocin, ya datso shi ne, babu ma lokaci da mun karanta baitocin gaba ɗaya, babu shakka wato magana sa akwai ilimi. Ya ce man gassa, haka ne, man gassa dawa bi shurbil ma'i gussatahu. Wannan baiti ne. Idan ka kware, idan kana cin abinci ka kware, me yake kawar maka? Me maganin kwarewarka? Ruwa ko? Sai ce man gassa, wanda ya kware yana cin abinci, wanda ya kware, dawa sai ya yi maganin kwarewar bishurbil ma'i gussatahu. Idan ya sha ruwa sai ruwan ya kawar da kwarewarsa. To sai ya ce fa kaifa yasna'u, to shi kuma man gassa bil ma'i, wanda ruwan ne ya kware shi, yaya zai yi? Ka ji karin magana ko? Idan ka kware kana cin abinci, ruwa kake sha. Sai ce to wanda yake shan ruwa ya kware shi kuma me zai sha? Wato kamar yana ishara, idan kana da jahilci ilimi ne maganinsa. To idan ko malami ya fanɗare, menene maganinsa? Allah ya kare mu. Wato wannan wata karantarwa ce yake ya kawo maganar, tana daga tarihinsa. In ka dubi tarjamarsa za ka ga baitocin da ya jera suna da yawa. Sai mutum na 10, Abu Usman Sa'id bin Ismail Alhiri Az-Zahidu, ana kiransa Az-Zahid, ya shahara da wannan mai gudun duniya. Ya shekararsa 1148 rabonsa da duniya. Shi kuma ga baitocin da ya yi: gairu taqiyyin ya amurun nasa bittuqa, mara tsoron Allah yake umurtar mutane su ji tsoron Allah. Tabibun yudawi wa tabibu maridun, wato likita yake jinya kuma likitan ma mara lafiya ne. Kaji baitocin da ya kawo, kamar yana nuna mana duk ilimin da bai sa ma tsoron Allah ba, wannan ilimin banza ne. Kuma asali wannan labarin Abu Amri bin Matar yake cewa ya halarci majalisin Abu Usman Alhiri Az-Zahidu. Wato ranar da ya taho ya zauna a majalisi, fa kharaja wa qa'ada ala mawdi'ihi allazi kana yaq'udu alaihi bitazkir. Dama yana da majalisi, da ya taho majalisin ya zauna, fasakata, sai ya yi shiru. Ga ɗalibai sun haɗu, wuri ya yi tsit, aka zauna shiru, malam zai magana ne bai ce komi ba. Ƙala sukutuhu. To a wannan majalisin fanadahu rajulun, sai wani mutum ya kira shi, ana kiransa Abul Abbasi, yana majalisin. Sai ya ce tara an taqula fi sukutika shay'an, malam mun taho majalisin ka kayi mana shiru, baka iya magana. Shine sai karanta baitocin nan, ya ce gairu taqiyyin ya amurun nasa bittuka tabibun yudawi wa tabibu maridu. Karin magana ce wanda tana buƙatar sharhi mai tsawo. A lokacin da ya faɗi wannan, wato yana cewa yana ma ishara ma kansa ne, ya ce likita yake jinyar mutane, ga likitan kuma ba shi da lafiya. Wato abin da ya sa ya zauna ya kasa magana, saboda ya rasa me zai gaya wa mutane, don shi kansa bai tsoron Allah. Wato maganar da ya faɗan ya ce farta fa'atil aswatu bil bukai, duk majalisin gaba ɗaya kowa sai ya fashe da kuka, saboda malam ya ce ba zai iya magana ba don yana tsoron shi kansa mai zunubi ne. To idan ya ce wa mutane su ji tsoron Allah kuma alhali shi bai ji tsoron Allah ba, kaga shi munafiki ne. Amma ya faɗi maganan a tsari na baitoci: gairu taqiyyin ya amuru nasa bituqa tabibun yudawi wa tabibu maridu. Shine sai al-Imam al-Baihaqi ce nas'alullah tawfiqa, muna roƙon Allah ya daidaita mu, ya daidaita mu lil ilmi, mu iya samun ilimi na ƙwarai, wal amali, ko mu iya aiki da ilimin da muka samu. Wa na'uzu bi jalali wajhihi, muna neman tsari da ɗaukakar fuskar Allah, muna tawassuli da fuskar Allah, min al khizlani, Allah ka tsare mu daga taɓewa, Allah kar ka ba mu ilimi da zai zama sababin taɓewar mu, wal hirsi, da kuma kwaɗayin duniya, Wal amali, da dogon buri. Allah ka tsare mu daga waɗannan abubuwa. Wannan shine addu'ansa da ya kawo a ƙarshen babi. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure, kuma ba za mu yi karatun ranar Laraba ba insha Allah sai bayan sallah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.